A kasuwanni wallahi da ba da yi ba. Kuma wannan na faɗa, 'yan kasuwa mu da suke cikinmu, mu suke zalunta, suke cutanmu, amma muna ta ɗaga hannu. Duk wani wanda yake da hali da dama a cikin irin wannan abin, duk abin da ke gadara da shi, muna roƙon Allah ya lalata abin. Tunda ni ya tabbata gare ni, rago ne na je dan sai aka ce 350,000. Na ce a ɗaga 50 ɗin dan ba da 300,000, aka ƙi. Bayan Laraba ta wuce, wutar Laraban ta zo, muka je Disamba rago muka saye shi 140,000. Washe gari ran Asabar, ran Alhamis aka yi suna da shi. Na tambaye, ba dan kira sunan mutum ba, na tambaye shi, na ce me yasa ragon ne ya dawo 140,000? Ya ce eh, wanda ya kawo ne yanzu yana tattara kayansa ne zai koma. Ka ji wannan abun fa. To mu kuma mu gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, mu gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu. Kana tare da mutum akan taburma ɗaya ko akan benci guda, yanzu haka wani abu ya zo na kaso a bayar, ba za ka taɓa tunawa da shi ba ma, kai sai ka riƙe gaba ɗaya kason mutanen. Kai talakan fa da kuke tare, kuke kuka tare, sai ka tafi ka rabu da su, sai in labari ya zo musu. Saboda hakan ni ma ya sake faruwa, mutane suna tona rami na irin waya wani lokaci da daɗewa. Wani zai taho guri na, shi ma ba zan kama suna ba, ya ga wani abokinmu na cikin masu tonon rami, ya tsaya ya kira shi, ya ce kai ne wane? Ya ce ai ni na daɗe ban ganka ba. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to, ya ba shi ₦50,000 wallahi. Ya ce kafin in tafi damu haɗu da malam, magajin malam, akwai abin da dan maka. Ya ce amma waɗannan abokanka su biyar, ga 50,000, ka ba su 10,000 10,000. Ya ce to, ya wuce ya taho gurina, da ya je sai ya naɗe duk kuɗin kawai, suka ci gaba da tonon ramin su kawai har suka watsi. Da ya zo banda washe gari, wani washe gari da ya taho ya zo hanyar, sai ya tsaya ya tambaye su ina wani, suka ce yanzu ya ajiye digansa, gashi ya yi ta nan. Ikon Allah, Allah bai sa na nan ba. Sai ce in ya zo ku gaishe shi ni ne. Har ya kaman zai taka mota, sai ya tsaya ce musu ku ba ku godiya ne? Suka ce na me? Ya ce ai na ba da saƙo a baku. Suka ce to mu bai ba mu wani saƙo ba. Ya ce to na ba da 10,000 10,000 a baku ku biyar. Ya ce to wallahi bai ba mu ba, da ya zo ma ya ce kai tsohon abokinsu, kun yi karatu a guri ka a gidan wane kaza na allo tare, yanzu ka zo kawai sai surutu ka wuce. Rami suke torawa ba suna don su ci abinci. Ka duba irin halayenmu da ɗabi'o'inmu, ka duba ka gani. Sai mun gyara bayin Allah, muna cikin ukuba da bala'i, amma kada mu yadda Allah ya mana talala mu ɗauka rahamarsa ne ya sauko. Domin Allah a cikin suratul Lan'ami, cikin suratul Lan'ami aya na 41, da Allah ya ce walaƙad arsalna min rusulan min qablika, haƙiƙa mun aiko manzanni kafin kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, fakazzabu, suka ƙaryata. Allah ce fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra'i la'allahum yatadarra'un. Sai muka kama su da tsananin talauci, talauci kuma talaucin na me kuka sani? Na rashin kuɗi mai yawa a hannunsu, amma ba abinci a kasuwa. Wallahi kuɗi a gida, kuɗi a aljihunsu, amma babu abincin da za su saya da kuɗin. To ka kalla wani abu kuma, ga abincin kana fita a ko'ina, ko a ƙofan gidanku akwai shago, kana leƙa shago za ka ga taliya, za ka ga fulawa, za ka ga kuskus, za ka ga makaroni, ko ba haka ba ne? Kana shiga kasuwa babu nau'in abinci da babu na tsaba da gari da irin abin da suke maɓunɓura ƙasa, doya, dankali da komai akwai, amma me? Babu kuɗin saya. Sai mu kuma Allah ya mana wannan abin ba kuɗin saya, kuma da gaske mutum bai karya ba wallahi tun da safe har yamma, ‘ya'yansa ba su karya ba, matansa ba su karya ba, kuma da gaske ne, kuma ga abincin ana kallo a kasuwa, kuma wallahi ya gagara karyawa, ya gagara kuma cin abincin. Allah ce la'allahum yatadarra'una, mun yi haka ne don su kankan da kai, su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, su tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce falaula iz ja'ahum Ba'asuna, me yasa lokacin da azabanmu ya zo musu, wannan abin da aka gwada musu na rashi da yunwan nan da muce-muce da mutuwa take-take da kashe-kashe da haɗari akan hanya, me yasa lokacin da ya zo musu tadarra'u, su kankan da kayi, sai suka ƙi kankan da kayi? Allah da kansa fa yake cewa falaula iz ja'ahum ba'asuna tadarra'u. Me yasa da wannan azaban ya zo musu, wannan irin jarabawa ya zo musu, me yasa da ai sai su kankan da kayi? Allah da kansa sai ce walakin, amma kasat qulubuhum, zuciyansu sai ta bushe. Yanzu mutum ya maka dabara ya cuce ka, ba komai ba ne, ya koma gida kuma ya bacci hankalinsa kwance. Yanzu mutum ya ha'ince ka, ba komi ba ne. Yanzu mutum ya ga kayanka ya faɗi, ba zai gaya maka ba, ya ɗauka. Yanzu mutum ya saci kayanka. Yanzu mutum ya gwada maka makami ya karɓi kayanka da ke aljihunka. Yanzu mutum ya shiga cikin gidanka ya ƙwace kayanka. Yanzu mutum bai dame shi ba, 'yar makwabcinsa ne, 'yar makwabcinsa zai iya zina da ita. Yanzu mutum bai damu ba, matan aure ne zai iya zina da ita. Yanzu mutum bai damu ba, zai iya lalata ɗan yaro ƙarami a anguwansu, yi luwaɗi da shi. Yanzu nan Allah ce wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malu, sai shaydan ya zamo yana ƙawata musu kawai abin da suka zamo kawai suna aikatawa. To a sunnan Allah subhanahu wata'ala shine Allah ce da muka ga haka, fatahana alaihim abwaaba kulla shay'in, sai muka buɗe musu ƙofofin komai. Ruwan sama ya samu, kuɗi ya samu, abinci ya samu, ana ta harkalla, amma ba a bar zina ba, ba a bar luwaɗi ba, ba a bar maɗigo ba, ba a bar tambaɗeɗe da maganganun banza ba da su barara da duk abubuwa ana ta yi, amma ga samu sai su ɗauka ni'iman Allah ne, ba su sani ba talalan Allah ne. Wannan sunnan Allah kenan. Fatahana alaihim abwaaba kulla shay'in wa farihu bima utu, suka yi fahari, suka jiji da kai daga irin abin da aka ba su. Allah ce akhaznahum bagatatan fa izahum yashurun, sai muka kama su take, sai ga sunan nan suna masu ɗebe tsammanin rahama da ni'iman Allah ta ko'ina. Wallahi wannan aya tana kama da sifan yanzu abin da muke ciki. Wallahi tana kama da sifan halin da muke ciki, tana kama. Babu wani abu a cikin zukatanmu banda hasadan ƴan uwa, shine kawai hasadan ƴan uwa, gadan-gadan hasadan ƴan uwa. Kuma a halin da muke ciki yanzu fa, in ka ga wani ya samu ɗan wani dama-dama da wadata, a cikin zuciyanka sai ka ji ƙaiƙayi, sai ka ji baka jin daɗi. Wanda kuma wannan abin masifa ne ga mai ita, masifa ne, don hatta aikinka na ibada da kake yi bayi zama, don hasada tana cinye kyawawan aiki yadda ka san a hura wa kirare wuta da hanzari ya cinye. Kaɗan ne daga cikin mu wallahi, kaɗan ne sosai wanda suka ankara, suka hankalci wannan abin, suke ɗan iya ƙoƙarinsu, suke ta iya ƙoƙarinsu. Kaɗan ne a cikinmu, kaɗan ne. Bala'in ya kai bala'i. Yanzu dai mu dai a nan a Jahun ne, tun daga daren sallah na dawo ranar Alhamis, washi garin sallah na samu an kashe mutum. Suka ɗauke shi suka kai mana shi masallacin Gwallaga, aka yi sallarsa. Har aka yi sallah ina kallon jini yana fita ta ƙarƙashin makaransa, har suka ɗauke shi har suka sa shi a mota yana diga. Washi gari an kashe, washi gari an kashe. Ni dai in san a nan daga jikin Jaja ya yi Ganjuwa, ya dawo wajen City Store, wajen Ɗorawa, ya shiga ta anguwar Liman, ya fita ta Nasarawa. Ni dai daga dawa zuwa yanzu ina tsammanin an kashe yara wurin sun kai shida ko bakwai. Kullum kuma sai sun fito kuma su ɗaga hankalin bayin Allah wanda ba su je ba su gani ba, kuma a halin ma wa'annan watakila ma iyayensu, don tear gas kawai ake jefawa a wurin. Tear gas kawai ake jefawa a wannan eriyan, wannan layin wuri. Kuma 'ya'yan mutane ne, babu wani bako, ba wanda aka gayyato shi daga wani gari. Kuma wani abin da zai baka tsoro, idan akwai ɗan wani mutum inda za a zo a kama ɗansa, sai ka je yana ce yaron nan hawa yin abin nan, yaron nan kaza, yana neman goyon bayan ɗansa. Shin ina al'umman za ta gyaru ne bayan Allah?
Ga littafin Allah a hannunmu, ga littafin Allah a hannunmu. Imani da aƙida fa wallahi tallahi ba abin wasa ba ne. Imani da aƙida. Allah ta'ala ce wallazi ja'a bisidqi, wanda ya zo da gaskiya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi, suka gaskata shi. Allah ce ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne masu tsoron Allah wanda suke kiyaye dokokin Allah. Lahum ma yasha'una, ya tabbatar musu duk abin da suke buƙata inda rabbihim, a gurin ubangijinsu. Zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautata aiki domin Allah. Liyukaffirallahu anhum, don Allah ya kankare musu, ya yafe musu asawa a mafi munin allazina amilu, abin da suka aikata, wa yajziyahum, kuma ya saka musu ajrahum, ladansu, ya saka musu bi ahsanil ladzi kanu ya'malun, abin da suka kasance wato suka kyautata aikinsa, ya musu sakamako da shi. Alaysa Allahu bikafin abdahu, yanzu ashe ba Allah ne zai isar wa bawansa ba? Duk mutumin da ya riƙe Allah, ai Allah ne zai isar maka. Shi yasa muka gaya maka akwai waɗanda, muka gaya muku akwai waɗanda suke ba da tsoro, suna ƙarƙashin shugabanni. Shugabannin yanzu shi yasa suka watsar da mutane saboda suna bin maganan bokaye. Ina fata an gane. Wa yukhawwifunaka, Allah ya ce suna baka tsoro bil ladzina min dunihi, da abin da yake koma bayan Allah. Wa man yudlillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, fa ma lahu min hadin, baka taba sama masa mai shirya. Wa man yahdillahu, duk wanda Allah ya shiryar da shi, fa ma lahu min mudillin, ba da ka taba sama masa wadda ya jibe batar da shi ba. Alaysa Allahu bi azizin zintiqam, ashe ba Allah ne buwayayye ba, ma'abucin ɗaukan fansa ga wanda ya saba masa, zintiqamin, ma'abucin azaba ga waɗanda suka kauda kayi a kayin kiransa ba? To za mu tsaya nan insha Allah. Inda na faɗa daidai ni da ku duka Allah ya haɗa mu cikin ladan, wadda na yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mu. Wa alaikum salam. Na'am.
Hauhawar farashi ake muke ciki yanzu.
Na'am. Na'am.
To, dama akwai aya Allah ta'ala yake ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Ma asabaka min sayyi'atin
Kamin nafsi. Eh.
Haka ne?
Haka ne.
To, amma akwai abin da kamar yanzu wannan hauhawa ne. Ranar wani yaro yake ba Ce ranar wani yaro ba
Na'am. Yayi me?
Kasuwar Muda Lawal.
Wani ke ba labari.
Yake ba labari ko yake faruwa kasuwar Muda Lawal.
Na'am.
Ya ce wani bawan Allah ne yana kasuwan, yana da jari, ƙarfin jari. Sai ya kasuwan duk ya sassaya wasu abubuwan da nau'in kayan da yake sayarwa. Shagunan zai bi sai ya tara a wurinsa. Kuma ranar na yi kusan yini babu wannan kayan. Misali zai ba da ribar 5,000 ko 5,000. Sai daga bayan an zo an nema babu wani wurinsa, sai ya ce to shi kuma sai an bashi ribar 7,000 bakwai. To kaga dole misali yanzu ka sayi shi ₦10,000. An jima ka dawo zai zama ₦30,000. Gaskiya wannan bawan Allah sai dai mu addu'a in mai shiryuwa ne, Allah ya shirye da shi.
Amin.
In kuwa mai shiryuwa ne, Allah ta'ala ya watsa dukiyar a cikin al'umma.
To wannan kaga irin su kenan da kake magana a cikin al'umma, Allah kaɗai ya san yawan su. Allah kaɗai ya san yawan su. Tunda abin da yake faɗa ya ce a cikin kasuwan Muda Lawal da ke Bauchi ko? A nan Bauchi Muda Lawal akwai wani bawan Allah wanda shi he bi kasuwanni, irin kayan da yake saya na sana'a yake sayarwa duk sai ya sassaye na shaguna gaba ɗaya sai ya zo ya tara. Sai a wayi gari ana ta neman wa'annan kayan, ana ta nema babu, duk ya bibbiya sai. To daga baya kawai sai ya fito da shi, shi ne yake da shi. To shi kuma sai ya ninka kuɗin ya ƙara, kamar ya ce to in ba a ƙara masa riban kamar 7,000 bakwai ba, shi ko ba zai sayar ba. To sai a yi ta saya a haka. To wanda ya zo ya saya ya ƙara riban 7,000, in ya je kaga shi ma zai ƙara neman ko 500 ko 1,000 kayan abin da ya saya. Saboda haka kaga kayan sai ta ƙara ƙaruwa. Shi yasa muka ce akwai waɗansu abubuwa wanda yake gwamnatin ita take da haƙƙi, domin duk abin da yake faruwa ko ma yaya ne sai an dawo kan gwamnati, sai an dawo kan gwamnati, domin gwamnati ita ne take da al'umma a hannunta, da 'yan kasuwa, da dukkan da malamai, da dukkan waɗansu dai wanda dai suke da hannu da shuni, da masu kuɗi da komai, da kuma talakawan gaba ɗaya tana hannunsu ne. Saboda haka kaga dole ne a gane yaya farashin kaya yake, dole ne gwamnati ta shigo, dole ne fa shigowar gwamnati, saboda dama suna aiki wa talakawa ne, dukiyan ƙasan kuma na talakawan ne. In ya kama gwamnati ma za ta dinga yin odan abinci ta ba da farashi da shauransu, shi kenan.
To amma mu ina gaya maka hannunmu mu kanmu bai da kyau. Yanzu ga abin da man baban gida ya faɗa, wannan abin haka ne kuma yake tafiya. Allah ta'ala ya mana gudumawa, Allah ta'ala ya kare mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.